Kishiya, wallahi in dai kika faɗa sai na miki kishiya, ki ji idan da daɗi. Salma ta dinga ba da haƙuri, ta ji an ce za a yi mata, ta ce sabatar baki ne, wallahi ba zan ƙara ba. Ya ce oh to Umma ce ba kya so za ki ce a yi mata kishiya. Salma ta ce ba zan ƙara ba, wallahi kuskure ne, ni ba zan ƙara magana ba. Malam da Umma sun ji daɗin cewar Irfan zai auri Zainura, za a haɗa bikinsu duka rana ɗaya, alhamdulillah. Zainura tun da ta san yanzu ta gama samun Irfan ba ta cika magana ba yanda take masa, ita ma ta ce Yasin yanzu ta fara gogewa. Zainura ta zama 'yar gayu ta gaske, ga gwalli da iya yi, sai dai fa akwai abin dariya har yau ba fashi. Irfan jinsa yake kamar ma ya zama ango. Takanas su malam suka je wajen iyayen Zainura aka tsayar da maganar biki rana ɗaya da na Hunaif da Aisha. An ɗauke musu komai na biki, ko cokali ba za su siya ba. Aisha ma yanzu ana barinta tana fitowa falo har tsakar gida. Momi ta ɗauko musu mai gyaran amarya, har Salma ake yi wa gyaran. Na'im ya ce komai sai an yi mata ita ma, har lefe da aka haɗu har da Salma ita ma da abin da aka bambanta su, sai dai kowa da kalar kayan shi daban. Zainura sai dai da ta yi ta tsokanar Salma cewar ita an gama komai, idan an koma sabon gida ba abin da za ta kai wa Na'im saboda sai dai watakil ko jinjirin ciki. Aisha kuma ta ce mata ragowar mata, har Hunaif ta ce shi kuma ta sa tasa tana Turai, waye san tsiyarsu da ta shuka. Ita kuma da Irfan ta ce su kaɗai ne cikakkun ango da amarya na kirki. Hunaif sai dai su dinga dariya, komai sai ta ce ita za a fara yi wa, ita ce budurwa. Kullum sai sun yi faɗa da Aisha ba sa fasawa, wai dole sai Aisha ta ce mata Anti Zainura. Aisha tana magana za ta ce mata yarinya ce, ita ce anti. Momi tana jin su sai dai ta yi dariya. Yanzu kuma Anti Salma take cewa Salma wai ƙannenta ne yanzu. Salma ma yanga take ita ce matar yaya babba. Ita ma ta ce sai abin da ta ce Zainura za ta yi tunda ita ce babba. Zainura kuma akwai bin doka sai ta bi abin da Salma ta ce. Salma fa yanzu ita ta murza kambinta ta na cewa ta ba za ta ƙara yarda da Na'im ba har sai an gama musu gyaran jiki ta dawo budurwa. Idan sun koma sabon gida sai a sha amarci. Amma yanzu ko 'yar soyayyar ma hanawa take sai an gama gyara an kai amare. Na'im ya biye mata shi ma yana ta dauriya tun da ya ga idan ma ya matsa ba yarda za ta yi ba. Zainura ta gama zuga masa mata, ita ta ba wa Salma shawarar nan. Umma kuma gyaran da take wa Salma na daban ne, wai ‘yarta ce tana ba wa su Zainura ma amma ba su kai Salma ba. Maimuna matar Hashim laulayi ta yi ya yi sauƙi, cikinta ya girma, ta yi kyau da haske. Yanzu Hashim ba shi da matsala, ƙauna yake nuna Maimuna saboda ta samu lafiya. Allah ya shirya wasu mazan. Da yawa lafiyar mace suke so, idan ba ta da lafiya babu ƙauna ba tausayi ba mutunci, sai ta warke kaga sun lallaɓo. Wasu ma sai dai macen ta koma gidan iyayenta idan ta warke ta dawo gidan miji ko ya ƙara aure ya dinga wulaƙanta mara lafiya. Ikilima matar Ubala ta yi wa Maimuna nasiha da faɗa kan maganar batsa da suke yi a majalisar gida ana fallasa sirrin mazaje. Maimuna ma yanzu ba ta zuwa majalisa, ita da Ikilima suke harkar su. Salma amarya ƙarfi da dole ita ma ji take da kanta. Na'im shi ba son wannan amarci da ake masa tanadi yake ba, gwara a ƙyale shi ya kwashi gararsa yadda ya saba, amma Salma ko ganinta ma baya yi, wasan ɓuya suke yi ba ta bari ya ganta. Gajiya ya nemo Zainura ya ce lallai ta nemo Salma duk inda take ta kawo masa ita. Zainura a ranta ta ce Salma ta shiga uku, ba zai bari a yi gyaran nan ba. Ta je ta sanarwa Salma, Salma ta ki zuwa. Har dare ya tako da kansa ya iske Salma tana kwance, abinta tana bacci ma. Ya tashi Salma tare da cewa ta so mu tafi. Salma ta ce ni dai bacci na zan yi a nan. Na'im ya ce ni fa bana son wannan amarci wallahi, menene wani tanadin amarci, mun riga da mun yi abunmu.
Ni ba zan iya jira ba. Salma ta saki kuka cike da shagwaɓa. Haushi ya sa Na'im ma ya zuciya ya yi tafiyarsa. Ganin ya yi fushi ya sa ta bi bayansa da sauri. Yana shiga tana bayan shi ya ce, "Je ki, zan rufe ɗakina." "To ni me ne maka? Na ce kin min laifi ne." "To ka yi haƙuri, ga ni na zo tunda ba ka so na haƙura." Gani ya yi tana son amarcin nan da take masa tanadi, kawai sai ya fasa tunda ko jikinta ba ta so ya taɓa. Yanzu ya san zai takura ta, kawai ya murmushi tare da cewa, "Je ki bacci, na haƙura har sai an yi bikin, ba matsala." Salma ta ji daɗi ta ce, "Baka yi fushi ba?" Ya ce, "E, ai na yarda zan haƙura." Ta dinga murna sannan ta masa good night ta fita kamar wasu saurayi da budurwa. Aisha da Dr. Aliyu ba ta wani son shi, amma bayan da za ta yi haka ta haƙura ta biyayya ga yayyinta, abinda suka yanke dole za ta bi saboda kamar abbansu suke tunda ba shi da rai. A yanzu zamanin nan waye yaya ko wasu 'yan uwa, kowa abin da ya ga dama yake yi ba biyayya, iyaye ma bari 'yan uwa yayye, wasu ƙanne ma za ka ji suna zagin yayyinsu, face-face ba tarbiyya. Na'im ya kai malam ɓangaren business ɗinsa na noma, yana aiki a nan tun da dama shi ba shi da karatun boko sai Arabic sai noma, shi yasa ya ɗora shi akan abin da malam ya sani kuma yana aiki yanda ya kamata. Rahina da mijinta ma Abubakar suna Abuja duniya sabuwa. Na'im ya gama musu komai sai waya da suke yi suna jira bikin Irfan ya zo su zo a yi da su. Haka masu Barira ƙawayensu Zainura jira suke yi biki ya matso su taho bikin ƙawarsu. Aikin da Na'im ya ba da kwangila a yi a ƙauye an gama komai da komai, da kansa yake shi kaɗai da ciyaman na local government suka buɗe wajajen. Aka yi addu'a sannan aka yi wa mutane bayanin aikin da zai fara ranar Monday. Zainura amarya ko zance bata samu bata damu su zauna su yi da Irfan ba, daga makaranta sai gyaran jiki, sai dai dole idan wata rana ya je ɗauko ta tofa shi ne za a yi hira. Gaba ɗaya ta gama sanarwa 'yan makaranta za a yi bikinta, har yanga take za ta yi aure. Irfan ya kira ta ta zo gadin, sai da ta ɗauki dogon lokaci tana tsantsara wanka, ta cakare kamar za ta je dinner, sannan ta tafi wajen shi. Tana yanga ta ƙarasa gaban shi tare da sallama, ta zauna saman kujera kusa da shi. Irfan sai kallonta yake kamar me. Zainura ta ji kunya har wasa take da yatsunta. "Kin san me?" Ta ji muryarsa mai daɗin saurare da sanyi. "Sai ka faɗa." "Ki daina min shiru shirin nan, bana so. Yanda na ganki na ji ina son ki, to hakan nake son ki, shi yasa har zan aure ki yanda kike. Zainuran ki ta asali mai surutu da abin dariya haka nake son ki. Ni duk wannan yangar da jan aji ba sa burge ni ga mace. In dai za ki min abin da nake so, ki min biyayya da tsafta, iya kwalliya shi kenan. Wannan shiru-shiru ɗin naki ki ɗauki abinki ki yi shi a waje, ni kuma tsakaninmu ya zama normal yadda kike da. Da yawa maza wasu ba son yargannar ta mata ta yi yawa ba, ko mace ta yi ta faman masa iya yi, wasu ma mazan haushi suke ji wallahi ba burge su take ba, kuma ba sa jin daɗin zama da su. Komai ba za a faɗa ba, ba wasa ba dariya sai kayan iya yi, wai jan aji ne. To dai maza da yawa ba a burge su ta nan, amma a ce kuna tare tsakaninka da miji kullum cikin nishaɗi ana jin daɗi, amma wasu sai su yi ɗib suna cika suna batsewa ana magana da ƙyar, wai shi ne jan aji, ta ya zai ji daɗin zama da ke, ke kullum sai serious abu ba wasa ba dariya. Yana da kyau ki dinga sa shi nishaɗi, ba lallai a ce sai ta hanyar kwanciya ba, ko a gida kullum gidansa a nishaɗi ake, ko da za a yi yangar ai ba kullum ba, amma su wasu san mutanenmu ba su gane yanga, iya yi da jan aji ba su gane su ba, kuma wai abin haushi kullum a haka suke da gidan ba canji, wasu ma gani za ka yi sun ɗauki waya suna chatting, miji shi ma ya juya baya can yana danne-danne, ba wanda ke magana wa kowa, dan ma danna waya yake abinsa, ita ma tana can tana chatting ta haɗe rai tana ta faman yanga, da ƙyar take masa magana kamar 'yar sarki, ga ƙaryar iya yi, Wai matanmu yanzu ƙarya har miji ake yi wa, ta siyi kaya da kanta ta ce iyayenta suka kawo, ta siya abu ta ce ‘yar uwarta ko ƙanwarta ta kawo mata. A gidansu ba sa cin kaza suke. Ba sa cin kaza amma ta ce babarsu ta kawo mata kaza. A gidansu ba sa sa kaza amma ta ce babarsu ta ɗinka mata kaza, ba sa sa atamfa 'yar kaza, ƙarya iri-iri, kuma wallahi mazan suna ganewa kawai sharewa suke. To ci gaba ci gaba kika yi ko bayan ni ƙarya ƙarewa take, miji ya san ke mai ƙaryaciya ce ba sauran kuma daraja. Ya kamata matanmu Hausawa mu gyara zamantakewa, wallahi ba a iya komai ba. Kowa abin da ya ga dama yake har mazan, ba a tunanin wasu ƙa'idoji da dokokin da Allah ya ɗaura musu na zaman aure. Kawai abin da na ga dama ko ta ga dama ko ya ga dama shi zai yi. Zainura ta ce, ni fa ba yanga nake ba, kawai kwana biyu ne bana jin magana, amma ai ka san dai ina yi jiya ma, ai da ka ɗauko ni a makaranta na yi maka surutu, kuma ai mun yi hirar mu ko? Ai na sani, na fi so kullum na dinga ganin ki haka. Zainura ta yi dariya ta ce to insha Allah zan yi, yanzu me kike so za ki yi? Na baki kuɗi? Zainura ta ce ni ba na son kuɗi fa, ka daina yi min zancen kuɗi, idan ina so zan faɗa maka. Lefen kin gani sun yi ko akwai abin da za a canja? Kaya sun yi yawa ma akwati set 12 har yanzu ban gama kallon su ba. Da ba ka da kuɗi sai na ce ka rage ka siya mana kayan abinci, amma tunda mai kuɗi ne ba ruwana. Mata da yawa suna shawarar kayan lefe da saurayi amma ba sa shawara kan kayan abinci. Sai ka ga mace ta san mijin da za ta aura ba shi da wani ƙarfi sai wai ta ba shi common body cream ɗin da zai zuba mata a lefen, sai ta ba da mai tsadar wasu 50,000 guda ɗaya, wani 20, wani 15, wanda za a ce ma sanata ko ɗan majalisa ne zai iya yi miki wannan. Ba ruwanta da me za su ci a nan gaba. Maimakon su yi shawara a yi komai na hankali sai kawai ta bar shi a gama biki ba abincin shekara ɗaya ko biyu sai ya dogara da gara da iyayenta suka kawo, gara tana ƙarewa zuciyarsa ta mutu. An kashe masa zuciya sai ki ga ko yana da halin yana kasa siyan abin da take son ta ci. To kuma iyayen nata ba su yi mata ƙara mai yawa ba kuma ba su yi ba. Shi kuma kuɗinsa ya ƙare ƙat sai kika daga ke sai ƙaton gida da sutura sto ba komai a ciki sai ɗan mitsitsin buhun shinkafa irin ɗan ƙaramin nan sai ɗan gishiri komai sai dai a dinga ɗan cefano kaɗan ‘yar taliya guda uku a gefe doya uku a jingine sai ta fito tana taku ɗaiɗai cikin sutura gida ba abinci me kenan? To ya kamata a dinga zama ana fahimtar juna wasu kuma mazan idan ba a lefen ba ba ta inda za a more su. Sai a fahimci halin mutum a yi shawara mai ɓullewa sai a zauna lafiya ba tare da an takura mutum ba an shiga haƙƙinsa. Ta yanwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam mu kwana lafiya.